Gari ya waye.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da wannan safiya, kuma barkamu da sake kasancewa tare da ku a zauren Gari Ya Waye na wannan lokaci, inda muka saba kawo muku shirye-shirye musamman don nishaɗantarwa, ilmantarwa, wani lokaci su zama tuni, wani lokaci rayuwarmu ta yau da kullum muke kallo. A jerin gwanon shirye-shiryenmu na yau akwai fagen wasanni, dandalin nishaɗi da kuma dandalin taurari. A ƙarshe mukan kasance tare da mawaƙa waɗanda suke nishaɗantar da mu. Ina tare da matashin nan basaraken da babu fada, wato Mustapha Sa'id Kano. A ina fada taka take? Kana dariya?
Ga ta nan muna zaune.
An tashi lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya ƙarshen shekara?
Eh, ƙarshen shekara gashi dai ta zo. Abubuwa da dama
It's been a long journey.
Kwarai da gaske. Kuma to ba dai a fatan a maimaita abin da suka faru a shekaran da za mu shiga.
Insha Allah sai dai na alkhairi.
In Allah ya yarda.
Act of kindness, ka san da yake Juma'a ce, mukan kalli abubuwan, wato alheri an ce baya kaɗan. Akwai wani labari da na gani, ya taɓa ni sosai.
Na'am.
Kuma ina tunanin bari mu sharing ɗin shi tare da masu kallon mu a wannan lokaci. Duk lokacin da ka yi wani abu na kyautatawa ko na ƙwarai ko wato musamman abin da ya shafi rufe asirin wani, za ka ga abu ne wanda ƙila kai baka ɗauke shi cewa babban abu ba ne, amma yana tasiri. A jami'a ne wani lokaci wani yake ba da labari an yi satar agogo. So lecturer da yake a cikin wurin aka ce za a yi searching, ya ce kowa ya kwanta. Yana searching, yana searching, ya zo ya gama searching, ya ciro agogon a aljihun wanda ya sata. Amma sai ya ci gaba da searching. Daga baya sai ya ce ya ga agogon, aka yi aka yi a san waye ya sata, ya ƙi faɗa.
Sai da searching kowa a class ɗin.
Ya Searching kowa ya gama. So bayan tsawon shekaru sai yana zaune, bayan ya tsufa ma ya yi ritaya. Sai wani matashi ya zo gurinsa ya gaishe shi, "Malam, ina gajiya ko prof?" Ya ce kaza kaza. Ya ce baka gane ni ba? Ya ce eh. Ya ce ɗalibinka ne a makaranta kaza. Ya ce ka tuna a lokacin da aka yi satar agogo ka yi searching? Ya ce eh. Ya ce to ni ne na yi satar. Sai ce me yasa za ka gaya min? Saboda baya so ma ya san waye ya yi.
Ya san waye. Allah sarki.
Ka gane? Ya ce to bari in gaya ma, lokacin da nake searching ido na ma a rufe yake. Ba na ma so na ga waye ya yi sata, so a rufe yake searching ɗin. So har aka gama, har ya gama ya koma ya gefe ya tsaya, kaga bai san a ina ya ga agogon ba. So bai san waye ba. Shi ce kuma shi yadda abin ya faru bai tozarta shi ba, bai yi kaza ba. Shi yasa shi kuma ya alƙawarin ce yana so ya zama malamin makaranta, ya zama tamkar shi. Ya ce a halin da yake ciki yanzu shi ma koyar da ɗalibai yake. Then moral ɗin a nan shine wani daga lokacin da ka tona masa asiri, imagine an kore shi daga makaranta a wannan lokacin, ko kuma an je an rufe shi sakamakon wannan abu. Dalilin wannan abun zai iya zuwa kila inda aka rufe shi ko wani abu, ko ya kasa yin karatun, sai ya zama wani criminal. Mantawa da kai shine wancan tozarcin da kai masa ya mai da shi wani mutum wanda bai kamata ya zama.
Ai Muhammadu, wannan labarin kaɗai idan mutane suka ɗauke shi a ƙarshen shekarar nan ya ishe su izina su shiga sabuwar shekara. Saboda in ka lura da abubuwan da suke faruwa a duniya, babu abin da muke so illa wani ya ba daidai ba a fallasa ba daidan shi ba. Yanzu a rayuwar da ake ciki kenan. Kawai jira ake ka yi abu kaɗan sai a saka ka a duniya. Musamman yanzu da social media ta zama rampant a ko'ina.
Exactly, abin da ma yake raina kenan.
Daidai wancan malamin, duk da ba lokacin social media ba ne ba abin ya faru, ko kuma social media ba ta zama rampant a society ba. Wani kawai zai iya ganin sa yana yawo ya ce bari na ɗauko hoton wane, wane fa ya rubuta labarin shi ya taɓa satan kaza a class mu. Tun daga lokacin ya destroy rayuwar shi, in yana da family ya kashe mai wannan future, duk wani abu nashi ya riga ya dakatar mai da shi.
Kuma kai ne sila, so ya za ka ji?
Kuma kai da ka fallasa shi, me riban ka? Baka da riba. Wanda ya gani shi ma ya share, me ribarsa? Ba shi da riba. Hasali sai dai ma zunubi ya ci gaba da bibiyan ku da kuka watsa abin sharri a duniya. So wannan damuwa ce ba 'yar ƙarama ba, kuma ya kamata mutane gaskiya su gane irin waɗannan abubuwan kuma su san irin lesson ne, duk abin da ya faru a rayuwa lesson ne. Sai a kiyaye gaba. Mu bari na tura ka wajen mutanen ka.
To mun shirya ai.
Masu kallo, za mu dangana a shirin nan namu na farko, fagen wasanni tare da Muhammad. Idan mun dawo za mu ɗora.
To barkanmu da shigowa fagen wasanni da muka saba kasancewa tare da magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon kafa, musamman daga nahiyar Turai. A yau Arsenal a 'yan kwanakin nan tana ganin kamar kafaɗata ko kuma lokacin ta yayi da magoya ba za ka ga sun fito suna ta cika baki, kuma mun yi kacibis cewa AC Milan sun sake cewa a ɗauko musu 'yan Arsenal ɗin nan, akwai 'yan tintintini da tunatune da za su yi musu a wannan teburi. Don haka Ahmad Amoyoba ya sake cewa a shigo masa dai da Muhammad Garba daga Arsenal domin su ɗan tattauna kamar yadda aka saba a wannan teburi. Barkanku da shigowa.
Barka dai, Malam Muhammad.
Ahmad, ga ka ga Muhammad, ya ɗan cewa a yi waiwaye ne kwanaki, ya ɗan ga abin da AC Milan ta shiga ta yi a gidan Real Madrid, da haka sai yake cewa dama kun biyo ta Emirates ne su sake muku tuni. Ko ba haka kuka faɗa ba?
Haka wannan.
To ga ka gashi, ai sako ne na riga ni na riga na gama aiki na.
Sakonsa ya zo, kuma muna fatan cewa tunda dai ai Champions League na wannan shekarar ya sha bamban da na raguwa, to a ci gaba da gara layi, wata layi da biyo ta kanku. Yadda ne wancan yadda ne
A to ya sha bamban da na raguwa.
A garo ku.
Yadda ne
Wai a gara ku kamar wani gari gari.
Za Bai ma biyo ta layin da za mu Duba da Malam Muhammad, in ka duba haɗuwanmu da su gaba ɗaya sau 11 muka haɗu tun daga shekara ta 1994 zuwa da 95.
Zai ma biyo ne.
Mun samu mun buga kunnen doki da su a gidanmu, muka je gidansu suka samu nasara a kanmu da ci 2-0. Daga nan ba su ƙara samun nasara a kanmu ba, ina tunanin sai kusan shekara alif dubu biyu, 2011 da 12 shine suka samu nasara a kanmu da ci ƙwallo 4-0. Muka je gidansu, suka zo gidan muka samu Sun samu ƙwallo 4-0 a kanmu, mu ma muka je muka samu, muna neman kashe fari da taimakon Allah ne da Annabi aka suka samu aka tashi wasan nan 3-0, suka
Ɗan dakata, huɗu fa ka ce da nema.
Ka ji ko?
kore mu daga wannan gasa. Duba da a baya 2007 da muka haɗu da su muka zane su har gida, muka danne su da ƙwallo 2-0, sannan kuma muka ƙara kama su muka yi 1-1 a Emirates Cup, muka je friendly muka yi 1-1.
So nake duka gama lissafin, so nake gama lissafin ne. Sai a zo ƙarshen tika tiki.
Suka zo To ƙarshen tuka-tiki, wasa 11 da muka buga na samu nasara a kansa wasa biyar, ya ci ni wasa biyu, sannan kuma muka canza da su wasa biyu.
A wane gasa? A wane gasa?
A gasa A ina muke haɗuwa da kai?
A 15.
A wane gasa na tambaye ka?
A wane gasa muke Wane gasa muke haɗuwa da kai?
A wane gasa? Kuma kai zaka bani amsa.
To a Champions League wasa nawa muka yi da kai?
To sai kuma ka ɗau kofi sau sha nawa?
A to ka ɗau Kai Sau sha nawa ka ɗauki kofi?
A'a, ka ɗau kofi sau sha nawa? Na dai ɗauka ko ban ɗauka ba?
Sau nawa ka ɗauka?
Kai ko
Ai idan kai ba ɗan Madrid bane ba ka da bakin magana.
Na ɗauka ko ba ɗauka ko ba.
Nakan tausaya muku gaskiya idan aka zo aka ce aka ɗau kofin nan.
Kai fa kai fa sa'anninka. Yawwa.
Aka ɗau kofin
Ai Muhammad,
Abin yana ɗan
A baya na faɗa maka yadda aka yi mana.
ko Aston Villa Ko Aston Villa sun fi shi record.
Kwashin su ake mana mu in mun zo wajen.
Ka gane?
Duba da kamar shekarar 2011, 2012 bayan na buge shi.
Wai sau kuka taɓa zuwa wasan ƙarshe ne?
Mun je wasan ƙarshe kake tambaya? Mun je wasan ƙarshe.
Ɗaya kuka taɓa
So nawa kaje? So nawa kaje wasan ƙarshe? Ka gane?
Kafin mu je ana taɗe Mun je ana mana robin
Kai shi fa a Champions League ko Aston Villa ko Aston Villa Ingila ta fi shi tarihi, ko Aston Villa ta fi ka amfani a saboda tana da shi. Ban tana ka ɗauko iyayenka kuma yayyanka Man City, sai iyayenka Chelsea wanda suke da Champions League, suke da Europa.
To Chelsea da suke da Champions League, suke da Europa, taimakon Yo.
Kai kana Chelsea, kana Europa, kana su, kana da su.
Ai magana da nake faɗa maka.
A'a. A'a, kana da su.
Ba ni da su a Ina bugawa ba.
Ai ana magana a Ingila, ka gane, sai ya A Ingila sai ya su Bolton Wanderers, a tafi a ɗauko su Reading, to su ne sa'anninka.
Yanzu ba gani a ciki ba. To ai duk Ingila ba ni da sa'a.
A.
Kaf Ingila ba ni da sa'a.
Amma ba kai wa Arsenal adalci ba. Ya za ka haɗa Arsenal da Bolton?
Ingila ba Ni ba Ni a duniya ma ban da sa'a nake faɗa ma.
Bolton ba ta da Champions League, ba su Champions League. Bolton tana buga Champions League, ya Champions League. Ba ka da Kai da Bolton ɗaya ne.
A duniya ma ba ni da sa'a ba dai Ingila ba. Malam,
Amma ana magana Champions League, Aston Villa ba ta fi ka.
Duniyar ta me kenan?
Malam, a duniyar ƙwallon ƙafa gaba ɗaya Real Madrid su ne uwa.
Wata
To ni kuma ni ne uwa Arsenal. Kaga duk wani ɗan ƙwallon jika na ne.
Shi yasa kofin ka bakwai ko takwas.
Ai ina so ka san akwai san Fage ne na ilimi.
Ni ne uwar Real Madrid.
Ai rating ake.
Baka da sa'a a duniya. Ko I'm confused. Ka gane? Me kake nufi? Kamar irin akwai abin da kuke da shi wanda kowace ƙungiya bata da shi haka?
Yawwa.
Muna da shi mana.
Menene?
Okay,
Ni ne na ɗauki league ba tare da an ci ni ba. Sai da na buga wasanni 38 na ƙara shiga sabon season na ƙara
Kuma
Kun taɓa yin haka ne?
Su kuma baya Leverkusen sai ka ce musu.
Duk duniya ba a yi wannan ƙwallon ƙafa wannan.
Su kuma baya Leverkusen sai ka ce musu me? Su nawa suka unbeaten din?
Da suka iya league din da suka ci.
Sun unbeaten ne ai sun fika. Amma sun
Da suka dawo sun ɗora inda suka tsaya.
Su ƙari suka ɗau champion, suka ɗau league ɗinsu, sannan suka ɗau kuma Europa.
Ni ya sabon league sai aka
Kai Abba, amma sun je final ɗin Europa.
Ba su ɗauki Europa, a ina suka ɗauki Europa? Da suka je final sun ɗauka.
Me, ai Kan wa ɗauka ce.
A gaban mu aka cinye ƙwallo uku zuwa.
To ai sun fika. Sun fika. Gara sun je final.
Ah, to ai kuma ka taimaka masa kan ɗauka
Ai ai kan
Ni ban je final Europa ba. Ban je final Europa ba.
A fatera ta suna Suna da kofi ko ba su da kofi?
Sun ɗauka. Yo mu ni ka ce ba ni da kofi.
Suna da kofin nahiyar Turai ko ba su da kofi? Baka da kofin nahiyar Turai.
Yo, amma ina da kofi.
Wai banda faranti, banda faranti me kake da shi?
Magana kofi, a ciki.
Inda daga faranti ne Ingila, inda daga faranti ne Ingila na yadda.
Magana kofi. Ba kofi bane ba.
Faranti.
Shikenan Malam Muhammad.
Me faranti?
Faranti wani Community Shield.
Community Shield.
Aga ai ba kofi bane. Ai kofi daban, faranti daban.
To gaba ɗaya Bundesliga menene?
A'a.
Faranti.
To wannan farantin kusan kofin ƙasar taka.
Amma league amma league amma Bundesliga ai league ni ba abin da ba ina kawo ɓangaren Da na san league ne shi. Shi kuma FA ya ce shield.
Wanda ya ci faranti ya fi wanda ya ci.
Ka gane Bature ya ce akwai bambanci tsakanin shield da cup.
Ya fi wanda ya ci Serie A.
Yawwa. Ya ka gane kai shield kake ɗauka. In aka ce an shield ka ga asalin shield ba.
Nake ɗauka. Sauran kwafa-kwafan ni da nake da Premier 13, nake da FA Cup guda goma sha biyar, nake da Community Shield ɗin guda 18, duka ba kofi bane ba.
Premier 13, Premier 13, Kana Champions League guda 18 shi.
Ah, yo, ah, to Champions League ba kofi bane ba.
Mu magana muke ta Inter, magana muke ta Europa,
Ka ce Premier
Wato Malam kana jina, ya kamata ku zauna 'yan Arsenal, ina 'yan Arsenal masu kallon mu wani lokaci, ya kamata wani lokaci kafin mu zauna da ku, ku zauna ku yi meeting, ku yi rubutu zuwa ga uwar ƙungiya da take Arsenal ɗin ta gaske ta birnin London, akan ya kamata a duba a ga yadda za a yi kofin nan koda da wani abu ne zai
magana muke ta League gida.
Wannan kofi Malam Muhammad, wannan kofi ƙoƙari da nake nuna maka, kowace ƙungiya kaga ta ɗauke shi, in ka ɗauke ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kusan duk taimako ne, cicciɓawa ce.
za a yi ko na mata ne a ci. Ita Madrid ba a taimaka mata?
Yo, Real Madrid ba a taimaka mata.
Milan ɗin ma ta taɓa mata kenan ko?
So nawa?
Ka kalla?
So nawa? Gaban ma cicciɓa ko da Liverpool.
Baran kai tsaya tsaya. Ka ga 2007?
Na ga 2007.
Ka ga fara ka ga yadda aka fara?
Ni na kalli final.
Ka ga 2005?
Na ga 2005.
Alhamdulillah. Kaga 2005, kaga yadda wasan ya kasance 2005.
Na ga 2005.
In cicciɓa wa Milan ake, ba da za ta Milan ta zuba kwalakwalai uku a first half a dawo a warware ta.
A warware ta gaba ɗaya.
Saboda me? Saboda da team ɗin Ingila ake. Kuma Ingila kowa duk duniya ta maka masa ake.
To ai ai Ingila duniya ce.
Shi yasa sai aka goyi bayan Liverpool aka aka kwabe aka A da ban gama.
Ai Premier League ba za ɗora shi da kowane irin league ba a duniya. Wallahi. Champions ɗin ba a shi waje ɗaya ba.
Ka je ka duba rating ka je ka duba rating league.
Ka je ka duba table a sama.
Ai a league ai in ka tafi tarihi asalin leagues ba wanda ke league ɗin Serie A a tarihi, saboda shi fitar da manyan 'yan wasanni, shi ya fi kowa da kowa.
Premier League ɗin su suke leading table ɗin a yanzu haka. Ci gaba da ɗaukaka Waye?
Ka je ka duba.
Amma ka san ku
A kwana-kwanan nan.
Abubuwa ne
ana gane cewa a Italy an fi ganin manyan timatiman da ake yawan zarge ka ji sa zut sun yi ƙasa, musamman kamar Juventus da ku AC Milan ne ko?
AC Milan an samu wannan matsala.
Okay, kamar ko wani lokaci kuma kun samu wannan matsalar ko?
An samu wannan matsala.
Me yake kawo maganar ana cewa kuna da almundana da take fitowa ƙarara
Wasa ne. Cin hanci
Ni abin da ke faruwa
cin hanci da rashawa?
ne, harka ce ta cin hanci da rashawa, a haka suke rayuwa.
akwai an aka zo bincike a Italy ana bincike ne wanda ya dace, amma an ka zo ragowar kasoshi kamar Italy, Ingila har yanzu ana binciken Man City, wanda kai da ni da shi mun san cewa an ka bi a zahiri abin ya bayyana. Chelsea ana yi, kowa su ma ana yi, to amma saboda za a rufa can, a rufa nan, a rufa, a rufa nan, sai a ce a saboda me?
Mu ba a yi, in akwai kawo Mu ba a yi.
Saboda so ake a ciyar har yanzu ake a ciyar da league, a tabbatar cewa a duniya cewa Premier League Amma
Ku ta tabbata an an kama ku, an kama maƙotanku. Ni yanzu ana tuhuma maƙotana, har yanzu babu wanda aka kama a Ingila, idan akwai shi ka faɗe.
Ai kai ka sani, ni na sani, duniya ta sani cewa akwai wannan.
Tuhuma ake kai. Kuma ni har yanzu ba tuhuma a kaina, an tuhume ka, an same ka, an same
Amma mutane saboda wai gaskiya da riƙon amana da tsantseni, ka san tsantseni a ƙwallo shine ƙwallo, tsantseni.
Tsantseni, ka gane akwai lokuta da dama waɗanda ake ganin kamar a cikin gida a Milan ta yi ƙasa, sai kwanan nan ake ganin kun ɗan farfaɗo. Arsenal ita ma da can haka ta zama kawai kowa ya zo bugewa yake, kowa ya zo bugewa yake. Gashi a lokaci ku ɗaya ɗaya kun sake tasowa, yanzu dukkan ku ludayin kowa yana ɗan kan dawo ko na abu na ita har ta je gidan Madrid, Milan kenan, ta yi nasara. Me za ka iya cewa nan gaba idan kuka haɗu kai da wayannan, wani alwashi za ka sha?
Ta je gidan Madrid ta yi nasara, har yanzu tana mataki na 20 da wani Har yanzu suna mataki na 20 zuwa ƙasa.
Yawwa. To, Abin da nake so ya gane shine bambancin liƙin Italiya da liƙin rago ƙasashe. Saboda shi liƙin Italiya har kullum, banda kwanakin baya aka samu ta hayaniya, baka tabbatar da waye yake da kofi. Amma Ingila ana farawa zaka ji an ce wane ne. Ana a yanzu haka da ake kace na ce
Ingila ba ka Ingila sai an sai ai ba lik ma mai wannan rigima in ba Ingila ba.
To
Sai wasan ƙarshe ake tantancewa.
Wani wasan ƙarshe?
Iman.
Bayan tun kafin
Lokaci ya fara risken mu yanzu. Kai bari mu ji alƙawarin da za ka yi masa idan kun haɗu, me kake sa rai?
Maki ɗaya ne zuwa Ni idan mun haɗu zan zuba mai ƙwallo ƙwallo guda 5 da nema.
To muna banka bashi kai.
Ai duk ranar da ka zuba mun ƙwallo guda 5 na cire riga kallon bal. Na je a yanzu.
Za ka cire kuwa.
Ya cire riga
Yanzu da ka biyo hanyar ma da za mu haɗu.
Kallon bal. Amma ba gama ni ba wani abun ba wahala zan ba.
Da a shekarar nan na zuba wannan ƙwallaye.
Mutane uku nan da suka ci Madrid.
Yawwa. Saboda haɗuwar mu ta ƙarshen nan ma
To mun gode ƙwarai da gaske masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a fagen wasanni na wannan mako. Kuma akwai alwashi, Ahmad Amoyoba ya ce ya daina kallon bal matuƙar aka haɗu tsakanin Arsenal da AC Milan kuma Arsenal ta yi nasara a kansu. Shin zai iya riƙe wani alkawari?
Ƙwallo 5 amma.
Ƙwallo 5.
To ai na ci ƙwallo 5 ɗin ma shekara haɗuwar mu ta ƙarshe.
A baya
To shi kenan, ku kasance tare da mu a mako mai zuwa domin ganin bakin da za mu kasance tare da su. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Mo AC Milan, Arsenal, AC Milan, Arsenal. Ni fuskokin bakinka nake kalla. Zaka ga wani yana ɗan murmushi kan ba murmushi yake wa. Zaka wani yana
A rana ka san wani lokaci Mustapha inda kai nake maganar harkar bal ɗin nan zai ga to anyway dai, amma dai ƙungiyoyi ne guda biyu, Arsenal, AC Milan, kawai sai dai su yi magana Champions League ɗin da suka haɗu, but then AC Milan In terms of abin da ya shafi lashe kofin zakarun nahiyar Turai wanda shi yake haɗa su, Arsenal za su iya yin shiru, amma dai sukan iya su ma duba su ce, ka san wani lokaci Arsenal su abin da za su gama, ai mun yi nasara akan ku, mun yi kaza, mun ci ku so kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, kamar abin da ya shafi Arsenal Madrid duk lokacin da muka haɗu akwai wani shauƙi da nake ji idan na gwara su.
Sai mata nisa. Mm. Mm, mm. Mm.
Kuma AC Milan ana ganin kamar ta da ta ce kama kamata ka shiga ɓangaren AC Milan ɗin.
Zan shiga.
Ok, to lokaci ya da za mu ɗan sake matsawa gaba mu shiga fagen da na nishaɗi inda Zainab take zaƙulo mana labarai daɗaɗa a duniyar nan ta nishaɗi. Zainab.
An gabatar da gasar Hikayata ta BBC ta shekarar 2024. A ranar 27 ga watan Nuwamban da ya gabata ne aka gudanar da bikin karrama gwarazan shekara ta Hikayata ta BBC a babban birnin tarayya da ke garin Abuja a Najeriya, wacce ta saba yi duk shekara don tallafa mata marubuta a faɗin ƙasar baki ɗaya.
Wannan dogayen Oho, sabida an ga baƙinmu an ga uniform na Kanawa, sabida ta san mun gano farin nata safaransa aka yi zuwa Kano, shi yasa Badariya ta yi wuf ta fake da yi wa Hausa sharri a wajen taro.
Hikayata dai gasa ce ta ƙagaggun gajeren labarai wadda ke samar da dama ga mata marubuta waɗanda ba su ƙware ba da kuma ƙwararru. Hakan kuwa ka iya ba su damar nuna fasaharsu da kuma damar karanta labaran nasu a harshen Hausa.
Saboda.
Hukumar gudanarwa ta BBC Hausa ta ƙirƙiri wannan gasa ne domin zaƙulo ƙananu da manyan marubuta mata wanda suka shahara da ma wanda ba su shahara ba don a bayyana su a duniya da kuma ba su tallafi yadda ya kamata. Don kuwa duk wanda ya tallafa mata kamar ya tallafa wa al'umma ne baki ɗaya. Da farko dai BBC Hausa ta samu labarai kimanin 450 da marubuta suka aiko mata, inda kuma bayan tankaɗe da rairaya aka miƙa labarai 400 ga alƙalai na sahun farko waɗanda duka malaman jami'a ne masana harshen Hausa, inda suka tantance suka zaɓi guda 30.
Farawa da ihu albarka ba sharri. Hikaya ta tara gasar ta jarida da shiryawa
Daga cikin 30 ɗin ne kuma alƙalan na ƙarshe suka zaɓi guda 15, inda 12 suka cancanci yabo, sannan kuma uku suka zama zakaru, inda a ciki za a bayyana labari na ɗaya da na biyu da kuma na uku.
Gasar da Raska ya Farfesa Baba
Sannan ku mata ƙashin bayan kowace al'umma. Idan kun gyaru, al'umma ta gyaru, idan kuka ɓaci kuma al'umma ta ɓaci. Waɗanda suka yi nasara sun samu kyautar kuɗi da lambar yabo da kuma tsabar kuɗi guga na gugar wuri har miliyan 1 ga wacce ta zo ta ɗaya, ₦750,000 ga wadda ta zo ta biyu, sai kuma ₦500,000 ga wacce ta zo ta uku. Jim kaɗan bayan kammala gasar, ɗaya daga cikinsu wacce ta fito daga jihar Katsina mai labarin Kura a Rumbu, wato Amra Awwal Mashi, gwamnan garinta wato Dikko Raɗɗa ya gwangwaje ta da lambar yabo da kuma kujera ta musamman domin taimaka masa wato SA don kawo taimako ga 'yan uwa mata a faɗin jihar gaba ɗaya. Gaba dai gaba dai marubuta mata masu taimakon al'umma, sannun ku kuma da ƙoƙari BBC Hausa da wannan gudunmawa da kuke bawa iyayen mata don ganin an samu kyakkyawar al'umma a rayuwa. Sai wani makon in Allah ya kai mu.
Masu kallo, barkamu da dawowa. Zainabu, an gaishe ki. A hakika gasar hikayen nan tun da BBC ta fara ta saka wasu wanda suke sha'awan su fara rubuce-rubuce zumma su ma su ringa rubutu ta yadda duniya ta kalla har a iya ba su recognition, kuma abu ne wanda yana da kyau a ci gaba da ɗabbaka makamancin irin wannan sunna.
Mm. Mm. Mm.
Za ga marubuci ya yi rubutu amma babu wanda ya kula da rubutun shi.
Sosai, sosai.
So, amma idan ya kasance ana samun wasu kafafen yaɗa labarai suna kula da makamantan wannan masu rubutan, ana ba su recognition, ana ɗan ba su ƴan kyaututtuka, za ga ana ƙara musu zumma da himma.
Ka san inda aka ci gaba, irin waɗannan labaran da za ka ga ƙirƙirarrun labarai na fiction da sauransu na hikaya, wani kamar wani jari ne.
Mm. Mm.
Abu ne wanda ake iya gina shi ya fito da wani abun da zai iya zama harka ce ta hanya ce da mutane da yawa za su ci abinci a ciki.
Za su ci abinci.
To amma ya danganta da wani lokaci kana da wata baiwa.
Mm.
Wani irin kamar muhimmanci mutane suka ɗauke shi da shi. To lokaci na zuwa yadda aka fara wannan karramawa da ba su kyaututtuka za ka ga cewa an ƙara ganin muhimmancin abu.
Mm. Mm. To Allah ya taimaka.
Amin summa amin.
Masu kallo, za mu matsa kaɗan mu koma gefe mu jira TY Shaba tare da baƙinsa a cikin dandalin taurari.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari. Kamar yadda kuke biye da mu, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙa cikin duniyar nishaɗi, musamman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wani ɓangaren ma Nollywood, domin zaƙulo muku fitattun jarumai masu ba da umarni, masu shiryawa har da mawaƙa domin ci gaban al'amuran fina-finai da waƙoƙi. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokaci mun karɓi baƙuncin shugaban gamayyar ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Najeriya, ma'ana Actors Guild of Nigeria reshen jihar Kano, Alhaji Malami Ibrahim. Alhaji Malami Ibrahim, Dandalin Taurari na maka barka da zuwa.
Na gode.
Ka san kai shugaba ne na taurari gaba ɗaya.
Na'am.
Kuma dama kujerar nan ba mai zama a kanta sai dai tauraro.
Gaskiya.
Yau kenan ya zama aiki ga mai ƙare shi. Ka zauna akan kujerar 'ya'yanka.
Kwarai kuwa.
Muna maka barka da zuwa.
Yawa, na gode.
Cikin daƙiƙa 30, idan na tambaya wane ne Malami Ibrahim, daga ina za ka fara?
Well, zan fara ne da Malami Ibrahim wani sananne ne ko fitacce ne a harkokin fina-finai.
Na'am.
Kuma ni ba talent ba ne, knowledgeable somebody ne akan harkokin fina-finan.
Na'am.
Ka san akwai bambanci tsakanin talent da knowledgeable.
Na fahimta.
So talent is not enough for everybody ya zama abin da ya zama. Har sai ka haɗa da knowledge.
Gaskiya ne wannan.
So that's who am I.
Kamar ɓangaren karatu, daga ina aka fara, ina kuma aka tsaya?
To kamar kowa dai, ni ba ɗan kowa ba ne, ni ba ɗan komai ba ne. Amma alhamdulillah iyayenmu sun yi bakin ƙoƙarinsu, sun saka mu a primary, sun saka mu a secondary, sannan Allah ya musu rasuwa.
Allahu akbar.
Meanwhile daga nan kuma muka fara da kanmu.
Gaskiya ne.
Mu tashi mu faɗi, mu tashi mu faɗi, mu faɗi aikin gwamnati. Muka yi amfani da wannan damar wajen albashin nasu wato. Muka yi ta karatu da shi. Wato karatun da muka dinga yi da kuɗin gwamnati ne shine har Allah ya kai mu yau.
Gaskiya ne.
Muka zama abin da muka zama. Mun fara ne da National Film Institute da ke garin Jos bayan na bar Kano kenan. Daga nan kuma bayan na kammala ta na ƙara gaba na tafi School of Photography, South Africa. Alhamdulillah nan ma muka je muka samu ɗan digirinmu muka dawo.
Gaskiya ne wannan.
Sannan muka fara aiki da wasu gidajen talabijin kamar irin su Human Rights TV, irin su Africa Magic, muka zama wasu independent producers, irin su WTV, sannan na ƙare da Channels Television.
Eh. Gaskiya ne.
Wato tashar nan da take labarai awa 24.
Eh.
Kan yi musu labarai, na kan yi musu rahoto. To alhamdulillah mu ko ina muna nan.
Eh.
Sai na zama ba abin da ba na yi a gidan ma dai kawai.
Sana'a goma.
Maganin mai gasa.
To shi kenan ƙurin ƙus.
Ɗau kyamarar, mu editing ɗin, duka ba abin da ba mu musu.
Yanzu mu waiwayi harkar fina-finai ta arewacin Najeriya. Duba da cewar kana cikin masana'antar kuma akwai abubuwa da kake yi domin ci gaban masana'antar.
Na'am.
A wane ɓangare kake? Akwai ɓangarori da yawa, directing, producing, acting da sauran makamantan irin waɗannan. Wane abubuwa kake samarwa a cikin masana'antar fim ta Arewa?
To gaskiya duk wanda ya yi National Film Institute Jos, sannan ya wuce ya tafi Pretoria Hallmark Institute of Photography, to ba abin da ba zai maka ba. So ba abin da ba na yi, hatta acting ɗin na yi shi.
Komai kana yi.
Eh, to amma da ban so na tsaya acting ba. Sai daga nan da na ajiye entertainment ya tafi kuma investigative journalism.
Na gane.
Amma yanzu kuma na ƙara dawowa fully into entertainer.
Eh, to amma a cikin masana'antar ɓangarori ne da yawa kuma ka koyi abubuwa da yawa a can makaranta.
To a gaskiya yanzu ina buƙatar in zama. Na'am.
Amma a cikin masana'antar ba mamaki ba za ka ce kowane aiki kai za ka yi ba.
To gaskiya yanzu abin da nake so in zama.
Akwai abin da ka fi ba da muhimmanci a cikin masana'antar. Shi nake tambaya.
A yanzu da na dawo fully zan zama actor ne gaskiya.
Ok, ba producing ba directing, kawai acting?
Ni acting nake so kawai in dinga yi. Zan miƙa wani ya mun producing, zan miƙa wani ya mun directing.
To su Ali Nuhu suna jin ka.
Ba zan zama goma ɗaya ba.
Su Sadiq Sani Sadiq suna jin ka. Su Sani Danja suna jin ka.
Yauwa, yauwa to ni zan zama, a ni ba wanda na zo na kora.
Ka zo ka kori wani daga ciki kenan. Ni ma ina wasa ne.
Abokanan aiki ne.
Eh, gaskiya ne.
Mun daɗe da su sun san mu.
To ban sani ba, wannan ƙungiya ta AGN, Guilds of Actors Guild of Nigeria, AGN.
Actors Guild of Nigeria.
Akwai kuma ƙungiya da muke da ita a arewacin Najeriya wacce ake kira kuma HAGN, Hausa Actors Guild of Nigeria. Me bambancin tsakanin Actors Guild of Nigeria da kuma Hausa Actors Guild of Nigeria?
To gaskiya 'yan wa da ɗan ƙani ne. Duk wanda ya ce kuma zai shiga tsakaninsu sai ya ji kunya. Shi acting a duniya ma gaba ɗaya sunansa acting. Kana jin Hausa ba ka jin Hausa, acting kake yi. Saboda haka dukkaninmu muna da ƙungiya guda ɗaya ta duniya. Sannan kuma in muka dane muka sa Nigeria wato Nollywood, sai nan kuma muka sa Kannywood wato Hausa kenan. So ba gaskiya ba wani bambanci, dukkaninmu ɗaya ne. Kuma bai kamata a ce muna rarrabewa tsakaninmu ba. Ita AGN, Actors Guild of Nigeria, wato ta yi wani dabara ne Ta haɗe kan ƙungiyoyin gaba ɗaya na aktocin Najeriya. Sannan kuma ta sha bamban da sauran saboda me? Ita ta haɗa kai da gwamnati, ta haɗa kai kuma da wasu ƙungiyoyi na duniya. Banda wannan, ita Actors Guild of Nigeria ta ka biya kuɗin registration sau ɗaya. Idan ka biya kuɗin registration sau ɗaya, to tana za ta baka wata damammaki, za ka dinga zuwa su kwasa-kwasai, za ta baka kyauta kuma zuwa ƙasashen duniya ta baka wannan kwasa-kwasai kyauta. Na biyu kuma za ta baka ɓangaren iyalinka su dinga zuwa asibiti kyauta. Suna da asibitoci kamar guda 15 da suka ware a cikin ƙasar nan suke ba wa aktoci kyauta, saboda gaskiya duk actor yana da
Amma wannan ina zaton wani tsari ne da zaka shiga kuma akwai adadin abin da zaka bayar kafin a dinga maka waɗancan abubuwan.
15,000 ne zaka bayar kaɗai.
To ai na baka faɗi zancen kuɗin ba shi yasa.
Idan ka bada dubu goma sha biyar shi a shiken duk asibitin da kake so a cikin guda 15 ɗin nan zaka je.
Malami, idan muka duba halin kunci da mutane suke ciki da kuma halin koma baya da masana'antar fim ta samu kanta a ciki, idan ka duba wannan bai zama double taxation kamar yadda mutane suke faɗa ba? Can za ka biya kuɗi a AGN kuma ka dawo HAGN, duk abin da kai a can sai ka yi a nan. Ba kwa tausaya wa su jaruman ko kuma su wanda suke sana'ar fim ɗin?
Ai mu gaskiya AGN
Maimakon a ce an yi gida daban-daban, bai kamata a ce a dawo gida guda ɗaya ba, a ce sunan ƙungiyar kawai kaza maimakon wance kaza wance wance kaza.
To ai kaga wannan Nollywood ne. Kaga N ɗin ta nufin Nigeria.
To ba ku da alaƙa da fina-finan Hausa kenan.
Muna da alaƙa babba kuwa, duk jarumi yana cikin Eh, wannan kuma Hausa Wood ne.
To ka ce Nollywood ne.
To idan mace Hausa Wood da Nollywood, wa ya kamata, wa ne ya kamata ya bi ƙani ko ƙani ne ya kamata ya bi wa?
'Yan Hausa su tsaya a Hausarsu. 'Yan Turanci su tsaya a Turancinsu.
To ai sun yi limiting ɗin kansu suka yi haka, sun yi limiting ɗin kansu. Duk wanda ya zama wani shahararre a nan ɓangaren Hausa, ya zama fitacce kuma ya zama wani mai kuɗi, to ka san kai ma ba a fim ɗin Hausa kaɗai ya tsaya ba. Ba sai na faɗe su ba, ka san su.
So Turancin shi ya sa ya bamban ya shallake Hausa?
Tsallaka. Yawwa, you are
Duba da cewar idan muka kalli Hausa akwai mutane kimanin over 300 and something million in West Africa ko a duniya da suke magana da yaren Hausa. Idan muka kalli ƙasashe da suka ci gaba a duniya kamar Faransa, India, China da sauransu, babu wanda ya ɗauki yaren Turanci a matsayin wani yare da zai dinga amfani da shi domin ci gaban ƙasansa. Ina ganin idan 'yan Arewa suka riƙi Kannywood a matsayin madogara a harkar fina-finai, baka tunanin duk burin da suke so su cimma a harkar fim za su kai wannan wuri ba?
Gaskiya ba za su
Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, Malami, idan mun dawo sai ka ɗora.
Shikenan.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, hira ce muke tattaunawa da shugaban ƙungiyar jarumai ta wato Najeriya reshen jihar Kano wacce ake kira Actors Guild of Nigeria, AGN, Malami Ibrahim. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo shirin sai ɗora. Jama'a, ku dakace mu. Madalla, idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, shirin Dandalin Taurari muke kallo wanda yake zama muku a daidai wannan lokaci tare da ni naku Tiwa Shaban, kuma muna tattaunawa da shugaban ƙungiyar jarumai ta Najeriya reshen jihar Kano, Alhaji Malami Ibrahim. Malami Ibrahim, kafin mu tafi na yi tambaya, bari in ɗan dawo da tambayar baya. Na ce duba in aka duba yadda tasiri da yaren Hausa yake da shi a Najeriya, ƙasashen Afirka, duniya gabaki ɗaya. Akwai mutane miliyoyi sama da miliyan 300 da wani abu wanda suke magana da yaren Hausa a faɗin duniya. Kuma duk ƙasar da ta ci gaba za ka ga ta riƙe yarenta ne, ta yi amfani da shi kuma ta kai kanta. Ba ka gani masana'antar fim ta Kannywood idan ta riƙe Hausa a matsayin jigo na abin da za ta yi amfani da shi domin ci gaban masana'antar, ba sai an kawo harkar Turanci a ciki ba? Haka bai fi ba, ko me dalilin kawo Turancin a ciki?
Ban fara cewa actor ya je ya yi Hausa ba. Amma muna ganin idan ka ce ka iya Hausa za ka tsaya, to kamar ka yi limiting ɗin kanka ne, manufa ka tsayar da kanka a wani waje, baka so wani waje ya san ka. Kamar yadda na faɗa maka ba yana kama sunaye ba, mun riga mun san su daga na Hausan suka tsallaka suka fara yin na Turanci. Daga nan suka zama har sun tsallaka ma yanzu sun koma yin na duniya. So kai ma me zai hana kai ma kai haka a madadin ka tsaya a iya Arewa kaɗai? Ai ba mu ce kar ka yi amfani da yarenka ba, ba mu hana ka yin fim ɗin Hausa ba, amma kai ma ka daure inda suke zuwa kai ma ka je, domin duk inda aka taɓo a ganka a can.
Na tabbatar da cewar cikin masana'antar fim ta Hausa ta Kannywood za a iya samun kaso 60 wanda ba za su iya magana da harshen Turanci ba, balantana yin fim da harshen Turanci. Ba ka ganin ai tunanin inganta harkar yadda waɗannan kaso 60 ɗin za su mora zai fi kai ga damo ga harawa, balantana a ce sai an tirsasa 'Yan Kannywood sun shiga cikin waccan masana'antar ba?
Ba mu ce dole fa sai wani ya shiga AGN ba, amma advantage ɗin muke so ka gane. Advantage ɗin AGN, idan ka shiga to baka da limit, kowa zai iya sanin ka duk inda ka zaga. Na biyu, ba kuma sanayyar ba, aljihunka ma zai ƙara ƙaruwa. Saboda me? Duk wanda zai tafi Abuja daga nan, in ce zo kai fim a Abuja, kuɗin jirgi za a biya maka. Banda wannan.
Mutane malami suna kallon tasirin fina-finan Ingilishi da ake na kudancin ƙasar nan, wanda akwai abubuwa da yawa da muka sha bamban da su wurin addini, al'ada da sauran makamantan irin waɗannan abubuwan. Shi yasa fina-finan ba su fiye tasiri amma arewacin ƙasar nan ba. Kuma in ka kalli wani ɓangare, ana amfani da wasu jaruman ne na Hausa a sa su a cikin fim ɗin Turancin saboda wancan fim ɗin Turancin ya samu ya sayi a nan. Me kuke yi na inganta industry ta Kannywood kafin a yi tunanin samun haɗaka da ita da Nollywood?
To alhamdulillah, daga shekara ɗaya zuwa yanzu mun yi workshop ko kuma seminar har wajen sau uku, inda muka ba 'ya'yanmu ko kuma 'yan jihar Kano ilimi na musamman akan harkokin fina-finai. Bayan da haka kuma mun yi empowering ɗinsu da wasu irin skill, wanda wato sanoyin hannu in suka za su koya, kuma aka ba su wasu jari. To kaga wannan abu ne an taimaka wa actor na cewa kada ka dogara da yin acting kawai, saboda ba kullum kake acting ba. So wannan abu yana ɗaya daga cikin me yasa muke so mu kawo AGN cikin jihar Kano, domin ta dinga tallafa wa al'umma, musamman aktoci. Aktoci suna cikin wani yanayi wanda idan yau babu acting, bacci za ka same shi yana ta yi, ko kuma ya je Zoo Road ya zauna, ko kuma ya tafi da inda yan fim suke je zauna a yi ta hira kawai da shi. To amma a madadin haka sai muka ba koya masa sana'a, sannan muka ba shi jarin yi. Kaga in ya tashi wajen sana'a zai tafi. Idan muna da wani aiki kuma yana da wani aiki, sai a kira shi ya je ya aikinsa, sai koma wajen sana'arsa.
Kuna malami, kuna zancen za ku koya musu sana'a, ku ɗauki jari ku Yauwa, sannan ku ba su jari.
Mun ma koya ai. Mun ma ba su.
Ku AGN nan ku ba da jari.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma ɓangaren lafiya, asibiti, ku ɗauki nauyin wasu abubuwa. Ita AGN ɗin nan na san ba hukuma ba ce, ƙungiya ce.
Ƙungiya
Ta yaya take samun kuɗin da take iya gudanar da waɗannan manya-manyan abubuwa da ka faɗa?
To gaskiya NGOs na duniya suna tallafawa Actors Guild of Nigeria, gwamnatin tarayya tana taimaka Actors Guild of Nigeria. Kusan duk 'yan watanni 2, 3, 4 za mu rubuta proposal cewa muna buƙatar kaza kaza, sai gwamnatin tarayya ta ba mu. Kuma wasu ƙungiyoyi na duniya irin su UNESCO suna taimakawa irin wannan. Sannan kuma akwai irin NGOs wanda muke kai kokenmu cewa mu ma fa 'yan ƙasa ne, mu ma 'yan jihar nan ne, mu ma kuma muna da buƙatar tallafi. Sai su shigo ciki su mu ba za mu ba kuɗi kai tsaye ba, amma ku nuna mana abin da za mu yi muku. So sai mu kira su zo, sai mu tara 'ya'yanmu ko kuma membobinmu, sai mu ce to ga wata ƙungiya ta zo za su koya mana sana'a. Kai me ka iya? Ya ce ni abin da na iya sabulu. To yi mana mu gani. Idan kai sai a ɗau jari a baka, to in gwaje ya ƙara. To ka ji da muke samun kuɗin shiga.
To kaga ita AGN tana da ido wanda tana kallon wasu abubuwa, tana mu'amala da gwamnatin tarayya wurin samun kuɗin shiga.
Na'am.
Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
Ita kuma Kannywood, masana'antar da ka fito daga ciki, jihar da ka fito daga ciki, yaren da kake alfahari da shi ko da a can ne. Me yasa ku da kuke wancan wurin kuka san waccan hanyar ba za ku ƙirƙiri irin wannan hanyar a nan, ko da 'yan ƙanƙanuwa ce bata kai waccan ba, maimakon da aka ce zaman banza, babu aiki, babu kaza? Idan aka samu wannan hanya a nan, kana ganin ba zai fi inganta rayuwar masana'antar ba? Ba sai wasu sun zo sun taimake su ba?
To gaskiya babban dalilin da ya sa kenan na shigo wannan harkar. Saboda in ka lura AGN gaba ɗaya ta Kano a Sabon Gari take. Yau shekara 8 daidai kenan ba taɓa yin zaɓe ba sai wannan karin. Ni na shiga na fita, na je Abuja, na shiga na fita, na ce lallai sai an zo an yi zaɓe. Sannan na biyu, lallai sai an ba 'yan ƙasa hakkinsu, wato 'yan jiha hakkinsu. Ba zai yiwu a ce wato Iyamuri ko Ibo shi ke wakiltar jihar Kano a Nollywood ba a can national.
Gaskiya ne,
Ce ba zai yiwu ba wannan abu. Su ce malamai ai 'yan Kano ba sa iya ɗaukan nauyin abin da ake yi. Na ce menene? Suka ce kamar meeting ɗin da ake yi a Sabon Gari ake yi, kuma ɗaiɗaiku ne suke ɗaukan nauyin meeting ɗin. Na ce to ni zan iya. Yasa duk yanzu meeting da ake yi a cikin gari za ga mun kama hall, mun ba su refreshment, to duk kusan duk ni nake ɗaukan nauyin wannan.
Gaskiya ne.
Kuma na yi haka ne Ba AGN ba ne.
Ba AGN ba? To me yasa AGN tana yin wancan abubuwa na taimako a wani wuri, amma wurin ɗaukan meeting a sai da lemo sai dai a bar shugaba ya da aljihunsa?
To ai yanzu ne, ai aka da kamar daga maka a Sabon Gari suke yi. Kuma sole administrators ne a da. Yanzu kuma an yi zaɓe. To tun da an yi zaɓe yanzu, nan daga ba ɗan lokaci kalilan suna nan sun ce mu buɗe account, kuma na ƙoƙarin buɗewa. To nan da ɗan lokaci kalilan Allah su da kuɗin AGN ɗin nan za mu dinga duk wani abu.
Na tabbatar da cewar haɗakar aiki kake nema da ci gaban masana'antar Kannywood.
Ƙwarai kuwa.
Akwai jarumai daga Kannywood kamar Ali Nuhu, Kamar Sani Danja, Rahama Sadau, Yakubu Muhammad, waɗannan duk jarumai ne da suka yi shura a masana'antar fim ta Hausa, kuma sannan sun taka rawa a fina-finan kudu. Waɗanne 'yan kudu ne ɗaya ko biyu da muka ga su ma sun ɗan shigo cikin wannan masana'anta ta Kano domin a gudu tare a tsira tare?
Kamar su Akiyan Popo, 'yan yaran nan, 'yan wadan nan, suna ta ƙoƙari su ga cewa sun zo sun haɗa kai tsakanin Kannywood da Nollywood. Irin su shi kuma shugaban Nollywood ɗin na ƙasa gaba ɗaya ma yanzu ya ce shi lallai sai an ba wa ɗan arewa ya zama shugaban Nollywood na ƙasa gaba ɗaya.
So Kannywood ta fi ba da gudunmawa akan Nollywood saboda 'yan Kannywood sun riga sun yi wasu abubuwa, su kuma Nollywood suna shirin su yi wani abu.
Yanzu ne suke shiri.
Wanda fata kake da shi, wani jan hankali za ka yi al'ummar duniya duba da cewar yanzu kai ka karɓi ragamar wannan ƙungiya ta AGN, me kake tunanin kawowa na ci gaba a arewacin Najeriya?
To a gaskiya alhamdulillah, abin da nake so na kawo shine na ɗaya, in Allah so da duk wani actor da ke cikin Actors Guild of Nigeria reshen jihar Kano, insha Allah rabu sai ya baranta da dukkanin wani alkhairi da zai zo daga can, daga national. A wancan lokaci in aka ce Kano ba a ba mu komai, wato federal government tana ba da kuɗi a rarraba aktoci, amma ba a ba jihar Kano saboda babu zaɓaɓɓu. Saboda haka dukkanin sun kan lura sauran ƙasa, sauran jihohi da suke can ana ba su wannan kaso. Alama akwai lokacin da bai fi wata 3 ba an ba da 13 billion an ce a raba wa jaruman Nollywood, amma Kano bata shiga ciki ba. Amma wasu 'yan kalilan da suke cikin Kano da suke cikin nan watakila ba maki sun baranta da wannan kuɗi, ban sani ba, amma ba a ba da Kano ba gaskiya saboda babu zaɓaɓɓu.
Malami, lokaci ya riga ya ƙure, ina godiya da ka zo shirin nawa na Dandalin Taurari, kuma ina maka fatan alkhairi, sai kai sallama da masu kallon mu.
To jama'a, na gode. Sunana Malami Ibrahim, kuma AGN a buɗe take domin tallafa dukkanin wani jarumi daga Nollywood ko daga Kannywood, daga ko ina yake, duk ɗaya muke. Ina kowa fatan alkhairi, bisalam.
Madalla jama'a, duka duka a haka shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, kuka kalle shirin gaɗaɗas a kullum, Aisha Lawan ke shiryawa, Kedi ke ba da umarni, Tiwa Shabani ke gabatarwa. Nake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin Dandalin Taurari. Jama'a, mu zama lafiya.
Masu kallo, madalla da shigowa zangon nan na dandalin nishaɗi inda muke kasancewa da mawaƙa don su nishaɗantar da mu. Yau muna tare da Musa Kano. Musa Kano ga hannuna. Musa Kano mawaƙi ne kuma jarumi ne a masana'antar Kannywood kuma studio manager, haka zalika entrepreneur, dan magini ne kuma har gobe ya ce bai daina ba.
Gaskiya ne.
Musa Kano, mu fara da ginin nan na ƙarshe.
To.
Ginin ka fara yi ko kuma harkan entertainment ka fara yi?
Gini na fara yi. Tun farko ni abin da na tashi na gani a gidan mu kenan. Mahaifinmu gini yake.
Na'am.
‘Ya'yansa mu biyar ne, akwai yayuna akwai kuma ƙannena, wanda dukan mu yanzu muna yin aikin gini.
Madalla.
Duka.
Sana'a gida ce kuma ba a batta ba.
Sana'ar gida ce ba a batta ba. Da yake yayana ma injiniya ne, ina tunanin yau ban fi sati 4 ba ma da dawowa daga Agadas.
To.
Na baro sa yana can yana yi, kuma na je ni ma na ɗan yi na taho na huta sannan na koma.
Ka san masana suna magana idan aka yi maintaining like misali family business ko wani abu da aka gada a gida yana ƙara haɓaka tattalin arzikin al'umma.
Gaskiya ne.
Ita harkan entertainment ya aka yi ka shigo ta?
Yauwa.
Don da wancan gado ne, wannan ma da gadon a ciki?
Eh. Shi a ita ma harkar entertainment ɗin kusan haka zan ce, tunda ni gaskiya na fara yin waƙa ne daga Islamiyya.
Eh. Na'am.
Irin kasida da ake ta Islamiyya ina ɗan yi, kuma da na ga abokina yana waƙoƙi irin na faɗakarwa ni ma na jaraba yi. Na ga sun yi, na jaraba ta siyasa. Da na ga na ɗan samu alheri sai na ƙara dagewa, na ƙara dagewa, na ƙara dagewa.
Eh. Kar kyauta.
Yauwa.
Musa, da alama da kai ya sayi dini da na ganka da shiga ya sayi dai.
Eh gaskiya, to kusan za a iya cewa haka ɗin. Tunda na ɗan taɓa harkokin.
Waƙoƙin da kuka yi haka like irin kasida da ake yi a makarantun Islamiyya, wace irin kasida kuke a makarantar Islamiyya?
Eh, kasidu ne dai wanda suka yafi yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Musamman ka san da yake irin makarantu na Islamiyya akan yi irin waɗannan mai da hankali yayin waɗannan idan aka ce watan da aka haifi shi fiyayyen halitta ya zagayo. Mukan yauwa aka yauwa, to a nan nakan ɗan yi.
Za a yi ta yin kasida, ta yin kasida.
Kuma lokacin wani ikon Allah zaka sai lokacin ma ba maganar bugawa ake ba, mu kawai yi muke.
Mukalli eh. Kawai dai a yi a tashi shikenan.
Wancan da wancan ɓangaren shine na je na yi a studio.
Kannywood da ka faɗo, waƙoƙin soyayya kake yi ko kuma waƙoƙin faɗakarwa kake ko duka biyun kake yi?
Na. To ni gaskiya ka gane wancan ɓangaren da na gaya maka, waƙoƙin da suka shafi harkar siyasa da sauransu da waƙoƙin aure, kusan Ni gaskiya su na ma fi bawa muhimmanci, su nake. Dan yanzu in ka tambaye ni ma, in ka tambaye ni ka ce kamar waƙa nawa ne akan harkan da ya shafi siyasa ko aure, kai, wallahi ba zan iya gaya ma ba.
Me yasa?
Dan duk yadda na gaya ma, ta iya yiwuwa mai kallon mu ya ce na zuba ƙarya.
Kai ka fi mai da hankalinka kan wa'ancan waƙoƙin. To sun fi kawo kuɗi ne ko kuma sun fi baka nishaɗi?
Yawwa, kamar su Eh, gaskiya ne wannan kusan ai tunda ni da bani da wani abu da nake yi, ko da yaushe ina wurin wancan aikin namu na gida. So sai kasanto cewa wannan waƙoƙin da nake yawan yi da ya sa na dawo ma ya zama cewa ina studio ko ina da studio na ko ina kiɗa da sauransu. Ka gane? To tunda na zama producer ina yin wannan abubuwan, dole mutane suna da shawarwari za su dinga bani akan waƙar soyayya. Ya kamata ka yi waƙar kaza, ya kamata ka yi waƙar kaza.
Ka ce kana da studio.
Gaskiya ne.
Harkan entertainment ce ta baka kuɗi ka establishing studio, ko kuma harkan wancan ta gini da kake yi?
Gaskiya harkan gini ce.
Ita ce ta baka dama.
Yauwa. To da na dawo misali ina yin harkar ginin, na samu kuɗin da zan iya yin studio, kuma sai na ga cewa waɗancan waƙoƙin ina yawan zuwa ina yi da yawa, na yi, na yi, na yi, na yi, na yi. Kuma musamman ma abin da ya kawo mai da hankali na ma na yi studiyon, da na fara fahimtar aikin ne kawai yasa na ce ya kamata na yi.
Kaga yin studio shine best solution.
Shine.
A cikin waƙoƙin da kai, wacce ce har yau idan ka tuna kawai zaka ji kana nishaɗi saboda wasu dalilai naka na ƙashin kanka?
Waƙar ai ban ta wane ɓangare kake nufi?
Ko ina, ko ta siyasan, ko ta soyayyan, ko ta islamiyyan, ko wacce ce idan ka tuna kake samun nishaɗi saboda wani abu na ƙashin kanka?
Gaskiya waƙar da nake jin daɗi kusan har a zuciya ɗin nan ita ce.
Har a zuciya. Ya har a zuciya take kafin mu je dandali?
Gaskiya. Eh, ita ce har a zuciya, shine kawai taken waƙar, har a zuciya. Magana labari nake na soyayya, amma kuma soyayyar har a zuciya, yanda nake son ta a fili haka nake son ta. Abin da nake son nuna mata shine yanda nake son ta a fili haka nake son ta har a zuciya.
Har a cikin kalbinka.
Yawwa, shine. Ka gane kenan.
Wannan harka ta films, akalla ka shiga fim nawa tunda kai dan matashin jarumi ne?
Gaskiya fina-finan da zan iya kama sunansu, kai, abin yana da yawa, amma dai zan kama sunan wasu. Akwai fim ɗin Ba da Ni Ba na Kundin Muryar Mawaƙa. Akwai fim ɗin Da Azumi na Kundin Muryar Mawaƙa. Akwai fim ɗin Dangina na Kundin Muryar Mawaƙa. Sannan akwai fim ɗin Fatima Bintu na Ya Hajja Family. Akwai fim ɗin Bazata. Shi kuma ni na san sunan producer ba mun sunan kamfanin na bana mance.
Musa. Da harkan waƙa da harkan fim, wanne kake so kai shura a kai?
To ni gaskiya wannan harkar da ka ganta ni duk inda Allah ya bani ina so.
Akwai zaɓi da kake da shi a ranka?
To gaskiya ka gane, da waƙa da kiɗa da nake da fim da nake, ni wallahi a cikin ukun nan babu wani gwani wanda ya wuce wani.
Wai wa ya koya maka kiɗan nan ne ma?
To babban shine ma babban labarin da zan baka.
Eh, wa ya koya maka shi?
Wato saboda tsabar aiki da nake fahimtar, ka san ita waƙa in ka ƙirƙire ta, lokacin da ka ƙirƙire ta a cikin zuciyarka, kuma duk mai yin waƙa ya sani, a cikin kana ƙirƙirar waƙa a cikin ranka za ka ringa jin kiɗan. Ka gane ai? Kana fara zai masoyiyata, za ka ringa jin kiɗan da ya kamata a yi kaza. Ka fahimce ni? So in na je gurin makiɗi na ce to ga abin da nake so a yi min. Ka gane? So ko ya yi ɗan sauka daga abin nan da nake ji daga raina da na fara fahimtar abin. Da in na je kawai zuwa nake in je in zauna.
Kawai amma kiɗa a baka.
A yi abuna kawai a ban in tafi. So wani lokacin sai in je ina ta wahala wajen muryar ya ƙi min yadda nake so ko menene. So daga baya sai na gano cewa a yadda nake ji a raina akwai wani abu da ake iya ɗan sawa a ɗan canza min tafiyar abin. Ka gane? Sai yasa na zo ma na zauna ina ana min kiɗa sai in ce kaga cire min kaza, a ban min kaza. Kana sako wani abu in na ji ya sauka zan ce a cire. Kana sako abin da na ji ya sai in ce ban min.
Achievements da ka samu a rayuwa, saboda ɗayan lokaci kaɗan ya rage mana.
To gaskiya alhamdulillah, a ciki har da zuwa na Arewa 24.
Shi ma achievement ne.
Gaskiya na ji daɗi sosai.
So mun gode Musa.
To kuma gaskiya ka san harkar rayuwa, yanzu bari in baka misali kamar yadda ka ce abubuwan da na samu a rayuwa. Kaga harkar waƙan siyasa, lokacin Kwankwaso zai bar mulki, ina cikin mawallafan jihar Kano wanda Kwankwaso ya ɗauki fili da hannunsa ya danka mu fili fuloti.
Masha Allah.
To wannan gaskiya na ji daɗi. Sannan kuma irin kirana da ake yi na je garuruwa ko ƙasashe sanadiyyar wannan waƙar, gaskiya na ji daɗi. A matsayina wanda nake lebura mai ɗaukar siminti a ka ko ya ɗauki wuƙar siminti ya buga. So sai ga ni tsamo tsamo an biya min jirgi, na hau jirgi na tafi wata ƙasa, na je na dawo ba so ɗaya ba ba so biyu ba. To wannan ma gaskiya In na tuno su abin yana min daɗi gaskiya.
Gaskiya an ci nasara sosai a rayuwa.
Sannan kuma akwai
Za mu je hutun gajeren lokaci, in muna za mu kasance a stage babu da lokaci.
To ba matsala, ba matsala, ba matsala.
Kisa da kaka da jahula kenan.
A ba kwankwashe ne ni.
Masu kallo, za mu je hutun ɗan gajeren lokaci. Na tabbatar za ku nishaɗantu idan muka kasance a dandalin nishaɗi. Zai ba mu waƙoƙinsa wanda su ma salo ne na daban a cikin wannan masana'anta tamu. Da zarar mun je mun dawo, za mu kasance da shi a dandalin nishaɗi.
Gaskiya ne.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan gajeren lokaci, inda za mu kasance a dandalin nishaɗi tare da Musa Kano. Kanan nan fa taka ce?
Ai daga ka ganni, in ka kalle ni, ka kalli sama, ka kalli ƙasa, ka kalli sama.
Eh. Eh.
Ba sai an gaya ma ba.
Ba Kano fa ɗan guntu ne kamar wannan speaker.
A'a.
Waƙoƙi nawa za mu kasance da kai da su da a nan wajen?
Eh, waƙoƙi guda biyu ne.
Guda biyu ne?
Eh.
Ah, wacce da wacce?
Akwai Share Hawaye, akwai kuma Har a Zuciya.
Har a Zuciya. Wacce za ka fara mana?
Zan fara da Share Hawaye.
Share hawa Hadi.
In fara In fara lallaɓa ta kafin.
Share hawayenta. Ga Hadi ya fara share hawaye. Zo mu je zuwa.
Baby, share hawaye, share hawaye. Baby, share hawaye, share hawaye. Daina kuka, goge gidanki, baby, share hawaye. Kin san soja gora ne, gashi ya shiga rai ya zaune a cikin ƙauye da birane. Sai na shaida wa mutane ni ke ce zan yi wutar ba, baby, share hawaye. Kin ga jini da jini sai kwata, Allah muka yi wa bauta, matso gaba yar kanwata. Soyayya tun yarinta na sake a raina, kika zamo min hobi. Share hawaye. Kyakkyawa a cikin mataye, abin neman gauraye, kuma yar asalin buzaye. Sai na shaida wa iyaye, zan turo ai mana aure, baby. Share hawaye. Bar su shiru ma ai magana ce, tunda ni dai na tantance, na samu gwanar iya zance. Dan Allah mu ɗaura kawance, soyayyar ki a raina ta yi mini burgi. Share hawaye. So mai juyar da kamanni a cikin rai ya mini rauni, ko ina zan je ki raka ni, kin goge mini tunani, ba komai soyayya ce, baby. Share hawaye. Mai kiwo ya ɗau sanda, ruwa da ruwa sai randa, ga sako na a takarda, buɗe take nuna yarda, ki karanta soyayya ce, baby. Share hawaye. Shimfiɗa na yi miki zauna, ni da ke ɗaya zan tattauna, sanya mini zoben ƙauna, soyayya ta ki a raina ta zauna ta miƙewa, baby. Share hawaye. Share hawaye. Share hawaye. Share hawaye. Share hawaye. Share hawaye. Haƙuri ma soyayya ce, baby. Share hawaye. Natsuwa ma soyayya ce, baby. Share hawaye. Kiyo shagwaba ma soyayya ce, baby. Share hawaye. Kyakkyawa kin iya zance, baby. Share hawaye. Mai nutsuwa kuma yar ce, baby. Share hawaye. A cikin rai so yayi mun gurbi. Share hawaye. A cikin rai so yayi mun gurbi. Share hawaye. Aiwa.
Musa Kano Production.
Eh, share hawaye baby. Wannan waƙa taka Share Hawaye Baby, wace ce bebin?
Kawai kirkira ne.
Wace ce bebin?
Kirkira ne.
Ba ka so su gane cewa wata ce daban kenan.
Yawwa. Ta gidan ai tana kallo na.
Eh, kana tsoron ta kenan.
Kawai ba sha haka.
Kai ma kana cikin suke tsoron matansu?
Eh?
Eh.
A to ai ni kan ta ce ne ma ni. Ba ma mijinta ce ba, ni kan ta ce ne ni.
Ah, wacce ce waƙar mu ta gaba da zaka bamu?
Eh, ita ce Har a Zuciya.
Har a Zuciya. Har a Zuciyarta. So bani sallama da masu kallon mu, in yaso sai na bakka ka raƙarƙashe a cikin Har a Zuciya. Amma rawar da kai taka ɗin nan kaɗan sake. Masu kallo, ku ga yadda shirye-shiryen Musa kama tun daga farko har kusan zuwa ƙarshe, inda muka kasance a ƙarshe tare da Musa Kano, mawaƙi kuma makiɗi, jarumi a masana'antar Kannywood kuma mai sana'a hannu. Ya kasance yana ƙoƙari iyakacin ƙoƙarinsa. A madadin Hadi da ya kasance da mu da kuma sauran abokan aikinmu na bayan fage, nake ce mana za mu kasance a wani makon.
Amma kafin nan, mun san yau da Juma'a kuma muna cikin Christmas. A madadin shirye-shiryen Gari Ya Waye da ni karan kaina da iyalina, muna cewa Happy Christmas and Jumat Mubarak. Musa, a bamu Hadi, a gwangwaje. Na kana rawa sosai.
Soyayya ce so mai sa a makance. Masoyiya zo ga wani sabon zance. Har a zuciya. Ni na sake raina sai ki amince. Har a zuciya. Alkawarin ki yana raina a rubuce. Har a zuciya. Rabuwar mu da ke wannan mutuwa ce. Har a zuciya. Kar ki bari wani ya zo ya yi mini ƙwace. Har a zuciya. Ba ni da kun soyayyar ki na da dogon mo zan ɗauke ta. Zan miki yadda kike so ne mu guri in yi miki fifita. Zan shiga filin yaƙi kan so in nuna bajinta ta. Soyayyar ki ta ratsa jini na ta huda mini hanta ta. Ke ce ke ka zame mini alƙiblar kallo ƴar ƙanwata. Soyayya zan wa bauta. Har a zuciya. Kan so ni zan fafata. Har a zuciya. Nai nasara gata. Har a zuciya. Soyayya zan alkinta. Har a zuciya. Na rufa ta na sayata. Har a zuciya. Har a zuciya. Ya zayin guje miki in na guje miki kuskure ne. Ke ɗaya ce a raina, bar ni kawai in gaya mutane. Daɗi ruwan zuma, kar da ki ba masu hasada ne. A cikin zuciya na bar miki wani ɓangare ne. Kin zama sarauniya, sarautar mata abin faɗi ne. Duk tsananin wuya soyayyar ki ba zan bari ba. Har a zuciya. Ni ba zan bari ba, ba zan bari ba. Har a zuciya. Soyayyar ki ni ba zan bari ba. Har a zuciya. Ni ba zan bari ba, ba zan bari ba. Har a zuciya. Soyayyar ki ni ba zan bari ba. Har a zuciya. Oh, har a zuciya. Har a zuciya. Har